Sai wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, me ya kamata a yi da bank interest? Wato in an samu bank interest, me ya kamata mutum ya yi da shi?" A kalmar interest kawai dai kalma ce da shaidan yake sa mu yi aiki da ita, amma kalmar ai ya dace ya zama kalma ce ta riba. Sai mu ce me? Sai dai a ce usury, bank usury, haka ya dace mu kira shi, shine riba. Amma an kace interest, shine abin da Larabawa ke cewa wai fa'ida, Bahaushe ma ya ce fa'ida. Amma kuɗin riba ai ba kuɗi ne da za a ce ana sha'awa ko buƙata zuwa gare shi ba, don Allah ya haramta. Cin riba na daga cikin laifin zunubin da ya fi kowanne girma, yana cikin kaba'ir mafi girma, wanda hadisin Bukhari rahimahullah ya kawo. Kuma manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, "Arriba ithnan wa saba'una baban, aisaruha ayyankiha rajul ummahu." A cikin hadisin Ibnu Hibban rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta, manzon Allah ya ce riba na da ƙofa 72. Mafi kankantar laifin riba, ɗan autan laifin riba, shine ɗan adam ya auri mamarsa, ya riƙa kusantarta yadda babansa ke kusantarta. Wannan shine ɗan auta a cikin laifin cin riba. In an ɗauki ɗan ƙaramin wanda babu wani, shine ɗan auta a gidan riba, to shine mutum ya samu uwarsa, ya ba da sadaki, ya aure ta, ya zo ya ba ta ɗaki a gidansa, ta zama iyalinsa. Annabi ya ce shine wannan mafi kankanta. A wani hadisi da Sheikh Muhammad Nasir Mawla inganta a Sahihul Jami, manzo Allah ya ce mafi kankantar laifin zina ya fi mutum ya je ya zina sau 36 a rayuwarsa. So da haka wannan kuɗi da zaka kai banki a ƙara maka ko ka ƙara, sunansa kenan. Kuma shi bambancinsa da wanda ya bayar, da wanda aka bawa, da wanda ya rubuta, da wanda ya shaida, duka Allah ya tsine musu. A wata riwaya manzon Allah ya tsine musu. A hadisin Muslim annabi ya ce, la'ana Rasulullah, fi riwayatin la'ana Allah akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, qala hum sawa'un. A cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah, da wanda ya ci riba, da wanda ya bayar, da wanda ya rubuta, da waɗanda suka yi shaida, manzon Allah ya ce duk Allah ya tsine musu. Shi yasa ya zama ƙoƙari da agitating wajen samar da bankunan musulunci irin Jaiz Bank da makamantansu wajibi ne akan al'umma, wajibi ne akan al'umma. Yanzu a tsari na Jaiz Bank, idan kuɗin riba ya shigo, ba a ba wa kowa, kuma bankin ba ta biyan ma'aikata, haramun ne. Akwai Jaiz Foundation, kuɗin sai a kora shi wani account, sai a riƙa zuwa ana taimaka irin jama'ar da ke IDPs da makamantansu, waɗanda suke halin kakani kai, amma haramun ne a ci shi, kuma haramun ne a yi albashi da shi, ba a aiki da shi. So da haka malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya suka ce idan mu'amala ta dole ta kama ka, akwai banki ko account da ya zama dole ka buɗe, sai aka ƙara maka wannan kuɗin ruwa a kai. A ka'ida ka ci haramun ne. Ka bar shi ya taru ba abin da kai da shi, wata ran shedan zai yaudare ka, ka ce to yanzu gashi ba da kuɗi da in ci bashi, ai gara na ɗebe shi na aiki da shi. Suka ce hanya mafi sauƙi, idan ya ɗan taru kaɗan, sai ka ɗiba, sai ka miƙa shi zuwa ga wani mutum wanda babu haƙƙin ɗaukan nauyinsa na dole a kanka. Shine misali, masalan wani mai bara a bakin hanya, wani miskini a bakin hanya, baka ma san waye ba, ka ɗauko kuɗin gashi nan 17,717, sai ka sa masa a gabansa, sai ka wuce. A matsayin me? Ba a matsayin sadaka ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Shi Allah mai tsarki ne, duk abin da bai tsarki Allah baya bukatansa. So idan ka bai, sunansa ba sadaka ba, sai dai ka tsarkake dukiyarka daga haramun ne. Amma malamai suka ce menene ribar wanda ya bayar din ya ci? Suka ce to ana tsammanin Allah zai masa rahama, saboda tsoron Allah ne ya hana ya ci dukiyar sai ya ba da ita. To wannan zai iya sa Allah ya yarda da shi. To yaddar Allah kuma ta mafi lada da kake buƙata. In aka ce Allah ya yarda da kai, to shi kenan magana ta kare. Samun yaddar Allah ya fi a ce Allah ya baka lada kaza. So da wannan malamai suka ce yin wannan zai sa Allah yarda da kai. Zaka ta kowane ɓangare mu yi ƙoƙari mu ga kuɗin riba, kuɗin interest ɗin nan da ake faɗa na usury, bai shiga cikin dukiyar da muke ci ko mu ciyar da iyalanmu ko ake ba mu albashi da ita. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu gaba ɗaya.